Da zan baku shine duk mutumin da ya ƙara tattaki daga wani gari ya biyo daji wai dan ya nuna maka soyayya, ka ci gutsun uwarsa, in ya zo ka sa a ɗaure shi, ka sa ya yi gidan yarin tsawon lokaci. Wannan ba soyayya ba ce. Duk mutumin da zai bar garin iyayensa ya biyo daji ba takalmi ya yi tattaki da ƙafa ba don Allah ba, ba kuma don manzon Allah ba, don ya burge wani ya samu wani abun duniya, ƙarya yake, ba masoyinka ba ne wallahi tallahi. Zan ba ku simple misali akan abin da ya faru da Naziru Sarkin Waka. Wannan bawan Allah ya ta ce ya taso daga Lagos ya zo wajen Naziru. Naziru bai gayyace ka ba. Naziru bai da wata alaka da kai. Naziru bai ce ka zo ba. Hasali ma ba ma farin ciki zai yi yau a ce ka shigo daji ka biyo dan shi ba. Misali na farko da zan baku shine, yau idan ka taso daga wani gari dan ka zo wajen wani, can ka baro iyayenka da cewa za ka zo wajen wane ne. A hanya duk abin da ya same ka sai an alakanta wannan abin da kai. In ka mutu, ƙarshe bawan Allah bai san da zuwanka ba, bai da alaka da kai, bai ce ka zo ba, amma ƙarshe masifa ta dawo kansa, yana zaman zaman shi ka ja masa masifa. Ta wani ɓangaren duk wanda ya kalli abin ya san ma harka ce ta ana so a zubar maka da mutunci. Yanzu mutumin nan ya zo, bai kira ka ba, bai ce ka zo, bai gayyace ka ba, sun kama maka hotel. In wata kai a gefen titi ba matsalar su ba ne, ba su suka gayyace ka ba, aka kama maka hotel. Amma jama'a bari ku ga abin da ya fara bani haushi ko kuma ya fara bani mamaki, ku gane wannan ba masoyi ba ne. Kai da kace masoyin Naziri ne, zaka iya ba da rayuwarka saboda shi, ka biyo hanya daga Lagos ka taho da kafa. Ya kamata ko Naziri bai baka naira 5 ba, kan mu ga alaman bakin ciki ko damuwa a tattare kai, saboda kayi ne dan soyayyan da take tsakaninka da shi. Amma don uwarka da ke dama business ne, kayi ne dan ka samu wani abu. Ku kalli lokacin da ake bashi kuɗi abin da yake faɗa.
Yaushe ne za ka tafi?
Yau.
Yanzu ko?
In Allah ya yarda.
To ba matsala. A wannan ya sarki ya baka, ya ce a hau mota.
Na gode. Allah saka da alheri sarki. Na gode, na ga sabo. ₦200,000. ₦200,000, na gode. Allah saka da alheri.
Masha.
Kuna ganin maganar shi kun san babu appreciating a ciki. Kuna ganin maganar shi kun san shi dama business ɗinsa ya zo yi kuma buƙata bata biya ba. Saboda butuli ne kai. Inda da ka zo ya ce ba zai ganka ba, da yau duk Najeriya kun ja masa zagi. Ni babu ruwana da ra'ayin wai ina tare da a'a, an gaskiya ta zo kan kowa zan faɗa. Yau da Naziru ya ce ba zai ganka ba, da duk Najeriya an ja mai zagi an ce bai san darajar masoyi ba. Alhali kuma shi bai kira ka ba, bai kuma da buƙatar mutum mahaukaci irin ka. Na biyu, Naziru ya ba da kuɗi ya ce a kai ka wai tashan mota. Ku kalli maganan da yake bayan an kai tashan mota, ya hau mota zai koma gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umarce ni in kawo bakon Naziru Sarkin Waka mai suna Yusuf Abba Sisa da ya wakilta ni in kashi tasha in dora shi a mota, to Allah ya nufa.
Alhamdulillah, na gode Nazir Sarkin Waka, na ga saƙon ka, amma in Allah yadda akwai karo na biyu, ina nan da kai in Allah yadda akwai karo na biyu. Wannan ban ji daɗin wannan abun ba, don bayan mun fito gidan ka giyan nan har police station aka yi ne, amma ba komai, komai daga Allah ne. Yanzu dai.
Wato in kun fahimci gayan nan ba zai je ya shiryo wa Naziru ne. Irin a jira shi za a sha mamaki. Kun ga soyayya ta zama ƙiyayya. Allah ka mana tsari da irin wannan soyayya.